To barkamu da haka, barkamu da kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka saita wayarka idan an kira ka a waya ta gaya maka sunan wanda ya kira ka, ba wai ringing za ta riƙe maka ba, za ta gaya maka ga sunan wanda ya kira ka a cikin wayar taka. A cikin wayar taka za ta gaya maka ga sunan wanda ya kira ka, ba wai ta riƙe maka ringing ba, sunan wanda ya kira ka za ta riƙa kira. Shi ne na ringing ɗin wayar. Yadda zaka canza da wannan application ɗin, gashi na application ɗin sunansa Call Name Announcing. Yau dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech, ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna bidiyon na alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Kuma sannan kowane social media kake kallon wannan bidiyon, kai follow ɗin mu idan YouTube kake kalla, kuma sannan kai mana subscribe idan baka yi ba, kuma sannan kai liking a kowane social media kake kallon bidiyon nan, kai liking na wannan bidiyon. Yawwa, to mun gode. Bari mu shiga mu nuna muku yadda ake amfani da wannan application, ko kuma in ce yadda ake saka wannan application. Ga nan Call Name Announcing. Yawwa, da zarar mun yi clicking ɗin sai mu jira ya buɗe kamar haka. Ga nan Call Name Announcing, ga nan sai mu taɓa wannan let's start ɗin nan kamar haka. Da zarar mun taɓa wannan let's start ɗin, ga nan za mu iya saita abubuwa guda da yawa. Ga nan flash on call, ga nan flash on SMS, ga nan duk za mu iya saita su a cikin wannan application ɗin kamar haka. Idan muka taɓa wannan flash on call ɗin nan kamar haka, idan aka kira mu ya riƙa flash ta riƙa buɗe ta wayan mu, ya riƙa fidda wutar nan. Yau ga nan wajen za mu iya set volume, ga nan na kai shi percent 80, sai mu taɓa haka mun kai shi 98. Set speed, sai mu ɗan rage shi kamar haka, za mu iya rage shi. Set pitch, za mu bar shi a yanda yake. Sai mu test speech ɗin nan kamar haka. Yawwa, to ka yawwa, to amma dai ni na ji abin da suka faɗa, kuma za ka iya kai ma ka ji abin da suka faɗa. Ga shi nan wajen nan za ta riƙe mana flash wayar mu, za ta riƙa kunnuwa, tana za ta riƙa kunnuwa idan aka kira mu. Ga nan wajen kuma za ta gaya mana sunan, ga nan ga sunan wanda ya kira mu. Sai mu taɓa next ɗin nan kamar haka. Da zarar mun taɓa next, ga nan call announcing, ga nan call, ga nan call team, ga nan SMS announcing, ga nan idan ma message aka turo maka, to duk za ta riƙa sanar da kai. Idan WhatsApp message ne, shi ma za ta riƙa sanar da kai. Battery announcing, ga nan dai da sauransu, app setting, duk dai da dai sauransu, duk za ta riƙa sanar da kai. Ga nan abubuwa ne har guda shida wanda za ta iya sanar da kai a cikin wannan. Za mu iya taɓa wannan call theme ɗin kamar haka, za mu iya downloading ɗin theme, ko kuma za mu iya taɓa wannan custom theme wanda za mu iya ɗauko hoton mu ɗora a kai. Idan za mu iya ɗauko hoton mu ɗora a kai ba tare da wata damuwa ba. Za mu ɗora hoton mu a kai, idan aka kira mu hoton mu ne sai ya hau kai da wannan application ɗin. Kuma sannan wannan application ɗin za mu saka muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye da zarar ka clicking na link ɗin zai kai ka zuwa Play Store, ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin na Call Name Announcing. Ga nan da dai sauransa, ba wai iya ka kira bane ba, da dai sunan bayanan abubuwa da yawa har guda shida, har da call name announcing, ga nan dai da sauransu. Za mu saka muku link ɗin wannan application a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka iya zuwa ka yi download ɗin wannan application ɗin. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.